Zalika wa rajulun baya a imaman, da mutumin da ya je yayi mubaya'a wa shugaba, la yubayi'uhu illa lidunya, bai yi mubaya'a da shugaban ba sai dan a bashi abin duniya. Fa in a'tahu minha, in aka bashi abin duniyan, wa falahu, sai ya cika wa shugaban alkawarinsa na yi masa biyayya. Wa in lam yu'tihi, in bai bashi ballam yufilahu, ba zai cika wa shugaban wannan alkawarin na yi masa mubaya'a ba. To da me za ku kwatanta wannan hadisi a yau? Eh? Da me za ku kwatanta shi? Mutumin da annabi ya ce mutum na uku da wanda Allah ba zai magana da shi ba ran kiyama, ba zai yi magana da shi ba, ba zai saurare shi ba, shine mutumin da ya yi mubaya'a wa shugaba. Kun san mubaya'a, na yadda ka jagorance mu, amma dan saboda abin duniya ya idan har ya masa mubaya'an ya samu abin duniya, sai ya cika mubaya'an, in bai samu ba sai ya ƙi mubaya'a. Da me za ku kwatanta wannan a yau? Siyasa ko? Siyasa zamani. Idan komin ingancin shugaba da mutuncinsa da nagartansa a Najeriya, ba wanda zai baka ƙuri'a sai in ka bayar da kuɗi ko sana zaɓe ka. Haka ne? Haka duk wanda zai fito takara sai ya je ya ciyo loan, in bai da kuɗi ya sayar da gidajensa, ya sayar da waye, sai ya zo sissiya ya ba wa malamai nasu, ya ba mawaka dukkaninsu, ya ba wa fastoci. Duk wanda ba a ba mawa ba, ba zai yi wa ba, ba zai ba baya ba, ba zai yadda ba. Haka nan idan zai zarce ma, zai sake zuwa ya sake bin su cewa to saboda ai ku ne kuke da al'umma, su waye da ba al'umma ke ƙarƙashin su? Malamai, ko ba haka ba? Su za su zo su ce ai haka. Da haka akwai wanda ko wuta malam wane ya ce shiga na sai ya shiga, ba batun maganar za ko wuta aka ce tafi zai tafi, in dai malam wane ya ce tafi wuta zai tafi. Saboda irin makauniyar biyayya da muke wa malaman mu a Najeriya. Ban taba ganin ƙasar da ake makauniyar biyayya wa malamai ba irin Najeriya ba, sai sa za a daɗe ana shan wahala. Da haka to ina mawaka su ba suna da fans ko? Sai a ce to kai ma ga naka, saboda kai waƙa fans ɗinka su bi mu. Da haka baya duba nagartan da zai inganta ƙasan, shi mawaƙin ko malamin ko delegate ɗin ko waye, ya hau titi mai kyau, ya je makaranta mai kyau, ‘ya'yansa su je makaranta mai kyau, su je asibiti da magani mai kyau, su je duk ba sa ko ba sa tunanin nan ko ya je duk inda zai je cikin natsuwa da aminci saboda akwai tsaro. Da haka yanzu idan aka baka wannan kuɗin, to an baka tsaronka ne a hannunka, asibitinka a hannunka, titinka a hannunka, education ɗinka a hannunka, komai a menene? A hannunka. Eh? Adana adana yaranka duka an ɗanka an baka. In 5,000 ne ita ce, to ita ce kuɗin, ko ba ka ba? In 1,000 ne ita ce kuɗin. Ba ita ake bayarwa ce ka je ka dangwala ba? Za a ga mata sun taru kawai, sai a ce ai an baka ne da na yaranka 5,000 din. Za su kare ya ba za su kare ba a ranar ba kuwa. A menene yake faruwa? Mutuwar zuciya da kuma daskarewan wa ƙwaƙwalwa. In talauci ne da irin bala'i, ba ku kai 'yan Falastinu ba da suke ciki, amma suna iya gwagwarmaya. Yaro ɗan shekara 6 za a gashi da gwagwarmaya shi ke tasowa, za a gashi da dutse a hannunsa yana harbin motan wa Isra'ila. Duk gwagwarmaya, duk a kashe su da ake, amma still suna gwagwarmaya ne saboda su samarwa. Amma kai a 5,000 ma kawai. Eh? Ya ce ko ban zaɓa ba, ko an bani ko ba a bani ba, sai an zaɓo min. Ba kuma ban karɓa ba kenan da hannunka a ciki. Irin wannan tunani yasa duk kuka lalace. Amma inda za a samu mutum ɗaya ya ja, to wani sai ya bi shi shi ma ko Tunanin ɗaya ya gyaru, to wani ma sai ya gyaru saboda tunanin wa wancan ya gyaru. Lokacin da matasan da na Ashabul Kahfi suka tseratar da kansu daga wannan sarki, mutum ɗaya ne fa ya tashi ya fara miƙewa. Iz qamu faqalu rabbuna rabbu sama. Ɗaya ya tashi ya miƙe ya ce, "Kai, bari ku gan kama kaina." Sai ɗaya ma ya bi shi, tunanin shi ya gyaru, wancan ma duka sai suka bi shi. To haka ake. Da haka da za ka taho yanzu ka zo traffic, ka tsaya ka gwada wannan abin kana tuƙi. Idan traffic ya danna stop, to in ka zo da motar ka ka tsaya ko, to na bayan ka su ma sai su tsaya. Kai na gaban ka tsaya. Baka lura ba? Ka lura saboda wasu ke bata wasu. Kana wucewa da wancan ko ya ya tsaya ba zai tsaya ba, shi ma sai ce tunda ka wuce, shi ma sai wuce. Da haka aka lalata Najeriya. Da haka aka lalata Najeriya. Ba sa yin mubaya'a ko zaɓen shugaba sai dan abin da za a ba su. Ba haka ba ne? Haka duk cancantar ka ba za a baka ba. Yanzu ko kalli dai yanzu dai wanda wani hasararre mawaƙi shi ne ko wannan mawaƙi ne gaskiya uwar shi ta yi hasarar haihuwar shi. Yanzu ko ba komai dai shi dai malamin da ya fito a jihar Gombe ba shi ne Professor Isa Ali Pantami ba? Ba mashayin giya ba ne, ba maneman mata ba ne, haka ne, ba matsafi ba ne, ba kaza ba ne, ba ɗan caca ba ne, ba ɗan club ba ne. Dala ko ba haka ba ne? To at least dai ko da dan dai kiman malanta, at least bai kamata kai waƙar da za ka zage shi ba, ka ci mishi mutunci irin wannan, wai ka ce mai ɗan ƙwaya. Kai in ba ɗan iska ba ne kai, waye zai irin wannan abin? Ko da ke ai ba ma tsammanin wani abu daga mutanen banza in ba aikin banza ba. Ko ba haka ba? Ta haka ɗan tasha in yayi ta tashanci akwai mamaki? Me abin mamaki a ciki? Idan tsinanne ya yi aikin ta tsinanci akwai abin mamaki a ciki? Al-khabisat lil-khabisin, at-tayyibat lit-tayyibin. Wai ka duba dai irin wayannan da a ba Najeriya. Duk halin da ƙasar nan take ciki, yanzu ka ga ƙasa da sati ɗaya, ka kalli abin da ya faru a Najeriya. Ƙasa da one week aka kashe kanal na soja a nan Kurudu. Har gidan shi aka je, 'yan ta'adda suka je za su kidnapping nashi. Kanal fa na soja. Suka ɗirka mai bullet suka kashe shi, suka harbi matar shi a ƙasa, a kafanta. Tana asibiti yanzu haka. Shi jiya, shekaran jiya aka yi jana'izar shi, su Professor Ilyas St. Ramos su suka yi jana'izar sa. A ƙasa da sati ɗaya aka kidnapping chairman na local government. Ƙasa da sati ɗaya aka yi kidnapping judge. Ƙasa da sati ɗaya wani judge a Katsina ya tsallaka ta wando ya gudu bayan 'yan ta'adda sun zo yin kidnapping nashi. Duka wannan abin a ƙasa da sati ɗaya aka yi shi. Duk wannan abin a ƙasa da me? Yanzu kawai a Najeriya gwamna ne ba a sace ba. Kuma su ma Allah ya nuna mana wannan rana. In dai ba za su gyara ba, Allah ya nuna mana. Kowa sai ya ci uban shi wallahi. Domin me? Ai abin gradually, shi Allah ba azzalimi ba ne. Yanzu ai abin ya fara barin talaka ko? To mu je zuwa ina alƙalin da ya ƙi yadda ya hukunci da gaskiya. To gashi an ba da misali akan alƙali dan uwanka. Ko ba haka ba ne? Ina sojan da ya kamata ya biye abin da ya kamata ba. To ai misalan ma akan sojoji yana da yawa ma. Ba ma sai an gaya musu ba ko? Ina 'yan siyasa, an ba da misali akan su. Waye ya rage yanzu a Najeriya wanda wannan matsala bata taba shi ba? To kawai gwamna ne da wa? Da shugaban ƙasa. To Allah ya nuna mana ranar naku. Eh, ko ba ka ba? In ba za su gyara ba. Ko da bayan kun sauka ne. Kana sauka kai ba sai a zo a wannan naka ko? Amma yanzu malam a Najeriya ko ba ne komai ai muna buƙatar irin su Pantami, ko ba mu buƙata? Ko Pantami bai baka ko sisi ba. Ana buƙatar su ko ba buƙata? Ilimin su ana buƙata ko ba buƙata?
A ga dan uwan Malam Abdul Muttalib, abokin mu Malam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib Gusau shine dan takarar gwamna a kujerar ADC ko a jam'iyyar ADC. Shi zai buga da waye? Da Dauda Lawal ko? Wala Abdul Muttalib har masallacin ya zo ai. Ya zo masallacin Shema ya mana lakca, ya zo nan masallacin yayi muna tare da shi ko to sati 2 da suka wuce ko? Shine dan takarar gwamna a kujerar ADC, abokinmu ne, tare muke. To kana tunanin ba za mu goyi bayan shi ba? To da ba kake so mu goyi bayan ba shi ba. A Gusau a Zamfara. Ce maka aka yi duk abin da muke faɗa muna yin shi ne saboda kuɗi? Ko kuma zan zo ne zan faɗi ɗan takara saboda ya bani kuɗi? Ba wanda nake buƙatan ko sisi a wajen shi. Abin da muke dubawa shine menene goban al'ummarmu. In dai har kwaram ne da waye, mun san irin yaren da za mu yi amfani da shi, zaka ba mu kuma. Amma me, Najeriya yanzu ta wuce yanzu ka je kai siyasa saboda ba haƙuri, in ba kai mahaukaci ba ne. Ta wuce yanzu ka je ka fara ka dinga neman kuɗi ta hanyar wa abin da wa'innan mutanen za su baka ka sai da addininka. In fa aka baka wani abu, addininka na farko ya halaka, na biyu ‘yancinka, na uku wa mutuncinka da duk wani abin da ka sani duk ya halaka. Haka kai ma mawaƙi, Allah ya tsine wa neman kuɗin da sai ka ci mutuncin mutane za a ba kuɗi. Ko wannan neman kuɗi ko ai tsinannen hanya ne. Ai gwamma ɗan fashi da kan makami da irinka, saboda shi namiji ne ai, ko ba komai sai ya tada hazo ko kai fa da kai da ƴan daudu baka da bambanci. Ba me bambanci shi da su? Sai ka yi cin mutunci, sai ka zagi mutane sannan a baka wa. Inna lillahi wa inna ilaihi. A wasu suna nan suna tafi, waƙa ta yi daɗi. Za ku hadu gaban Allah. Ash-shu'ara, Allah ya ce me? Yattabi'uhumul ghawun. Ash-shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Yanzu Najeriya ai lalacewar da yanzu haka za mu ta rayuwa. Shi fa da bakin shi ya fito ya faɗa, ko ba ku ga bidiyon ba ne, ya ce shi yana wannan harkar ne saboda shi kan shi da 'ya'yan shi. Haka ya faɗa. Ko ba ku ji ko ba ku ji ba ne? Okay, ba ku ji ba? A'a, a bidiyon yake faɗa haka. Shi wannan mawaƙin ya ce ina wannan harkar ne saboda kaina. Eh, ya ce ba zan ɓoye muku ba. To kai da kake saurara waƙar shi, kaga kai ne jakin ashi. Shi ya ce saboda kanshi da 'ya'yan shi yake yi. Haka ya faɗa. Bidiyon na nan. In baka yarda ba sai mu fito maka da shi. Dan kaina da 'ya'yana nake, sai kuma abokaina za su ci abinci a wannan nina. Ya ce saboda su ne, saboda shi nake harkar nan ta siyasa. Ya ma faɗi gaskiya, ka san da yake ba karatu yayi ba, gida humanci ke damunsa. Yana iya faɗan komai ma, ka san ba ƙauyen mutum. Yana iya faɗan komai ma saboda ƙauyenci. To Allah ya kiyaye. Mutanen Gombe, ba sai mun gaya muku wanda za ku zaɓa ba. Ko ba ka ba ne? Yanzu kana buƙata sai ka gaya wa ɗan Gombe wa zai zaɓa.